Kisan da aka yi wa mata da yaranta guda biyar a Kano laifinmu ne baki ɗaya, kuma mu ma zai iya samu. A yau ba ina magana ba ne a matsayin ɗan Kano ko ɗan Arewa, ba ina magana ba ne a matsayin ɗan gwagwarmaya, kuma ba ina magana ba ne a matsayin malami ko wani fitacce. Ina magana ne a matsayin ɗan adam wanda zuciyarsa ta cika da baƙin ciki da tashin hankali sakamakon abin da ya faru.
Allahu Akbar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla cikin wannan faifan bidiyo na Dr. Ɗan Bello. Duk da dai a yau ya ce ba a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya ko ɗan Kano ba ya fito, a'a, ya fito ne a matsayinsa na ɗan adam domin al'amarin da ya faru, tashin hankalin da ya faru ya kai matuƙa gaya a jimanta kuma a fito da gaskiya a inda take a kuma karɓe ta da zarar muna son ci gaba a cikin rayuwarmu da kuma zaman lafiya a cikin rayuwarmu. Dr. Ɗan Bello ya yi gagarumin magana, ya faɗi gaskiya akan wannan al'amari da ya kamata al'umma mu tayi tsaye, mu tsaya tsayin daka domin fahimtar gaskiya da kuma bin gaskiya don kare mutuncinmu da kuma addininmu. Wannan ba iya kisan kai ba ne, madubi ne da ya kamata mu hanga mu hango laifinmu ne, inda ya maganganu da dama kamar yadda za ku ji a cikin wannan faifan bidiyo da za mu sanya muku. Abin da ya faru a jihar Kano gargaɗi ne cewar Dr. Ɗan Bellon kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya ganar da mu gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya ganar da mu ƙarya ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan zalunci da kuma tashin tashina da al'umma ke fama da shi a faɗin ƙasa da ma ƙasashen ƙetare baki ɗaya na al'ummar musulmi. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya, ga dai ɗan Bellon a cikin wannan faifan bidiyo na.
Kisan da aka yi wa mata da yaranta guda biyar a Kano laifinmu ne baki ɗaya, kuma mu ma zai iya samu. A yau ba ina magana ba ne a matsayin ɗan Kano ko ɗan Arewa, ba ina magana ba ne a matsayin ɗan gwagwarmaya, kuma ba ina magana ba ne a matsayin malami ko wani fitacce. Ina magana ne a matsayin ɗan adam wanda zuciyarsa ta cika da baƙin ciki da tashin hankali sakamakon abin da ya faru. Mace guda ɗaya, 'ya'ya guda biyar an yanka su. Ba daga wasu baƙi ba, ba daga aljanu da aka sauko da su daga wani wuri ba, sai daga samari da al'ummarmu da kanta ta haifa. Wannan ba kisan kai kaɗai ba ne, wannan madubi ne, kuma abin da muke gani a cikin wannan madubi ya kamata ya ba mu tsoro fiye da jinin da ya zube. Mu daina yaudarar kanmu, wannan bala'i bai fara yau ba, bai fara da miyagun ƙwayoyi ba, bai fara da siyasa ba, kuma bai fara da addini ba. Ya fara ne ranar da muka yi sabo da lalacewa al'ummarmu, ranar da muka ce babu ruwana, ranar da muka ga yaro yana yawon dare muka ce Allah zai kiyaye, ranar da muka ga miyagun ƙwayoyi suna cika unguwanni muka ce ai gwamnati ce, ranar da muka daina koyar da 'ya'yanmu daidai da ba daidai ba, muka maye gurbinsa da tsoro, shiru da biyayya kamar makafi. Hakika miyagun ƙwayoyi suna lalata matasanmu, amma waye ya raina waɗannan matasa? Waye ya bari tramadol ya fi gurasa arha? Waye ya bari codeine ya maye gurbin karatun islamiyya da boko? Waye kalli samari suna lalacewa cikin zaman banza ya ce kadara ce? Muna zargin ƙwayoyi, amma muna ƙin yaƙar yanayin da ke sa su zama abin jan hankali. Na ɗaya, ilimi mara gina tunani. Na biyu, rashin aikin yi da rashin ganin matasa da mutunci. Na uku, rashin makoma da ke haifar da taka tsantsan. Sannan hakika ilimi ya rushe, amma waye ya kashe shi? Mun mayar da makarantu makabartu, mun raina ilimi sai mai kawo kuɗi nan take. Mun bar malamai cikin yunwa, mun ɗaukaka 'yan damfara. Mun haifi masu shaidar karatu da za su iya karantarwa, amma ba za su iya amfani da tunani ba. Masu tsoron gwamnati amma marasa fahimtar alhaki. Hakika shugabanci ya gaza, amma waye ke ci gaba da saka da sake zaɓi masu laifi? Muna zagin shugabanni a ɓoye, amma muna kare su a fili saboda namu ne, addininsa ɗaya ne da namu, yarenmu ɗaya. Muna yafewa sata, zalunci da rashin cancanta muddin dai suna sanye da suna ko kaya irin namu. Saboda haka me abin mamaki idan al'umma ta zama babu doka? Ba za ka yi ɗaukaka cin hanci ba sannan ka sa ran samun zaman lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ga gaskiyar da tafi ciwo nan, mu talakawan nan muna da babban laifi.
Muna rainon yara ba tare da ladabtarwa ba. Muna tsoron gyara kuskure saboda kar a ce ka tsoma baki. Muna kare masu laifi saboda ai ɗanmu ne. Muna zagin al'umma, amma muna ƙin sadaukar da jin daɗinmu don gobenmu. Muna jiran gwamnati ta gyara 'ya'yanmu, malamai su gyara ɗabi'unmu, 'yan sanda su gyara lamarinmu. Alhali muna zaune lafiya muna kallon lalacewa na yaɗuwa kamar wuta. An mai da addini makami ba domin gina ɗabi'a ba, amma domin ɓoyewa daga tambayoyin da suka dace mu amsa. Muna ambatar addini idan ya dace da mu, muna watsi da shi idan ya buƙaci ladabi, tausayi, adalci da kamun kai. Addini ba tare da ɗabi'a ba amo ne kawai. Imani ba tare da alhaki ba munafunci ne. Allah baya karɓar hujjar zubar da jini. Ƙabilanci ya zama mafaka. Duk lokacin da laifi ya faru sai mu tambaya su wane ne, maimakon mu tambaya wacce irin al'umma ce ta haifar da wannan. Mugunta ba ta da ƙabila, sakaci ne ka haifar da ita. Abin da ya faru a Kano ba keɓantaccen abu ba ne, gargaɗi ne. Idan muka ci gaba haka, Allah ya kiyaye, amma za mu samu ƙarin yara da za su mutu, da ƙarin mata da za a binne, da ƙarin matasa da za su koma dodanni. Mu kuma mu ci gaba da yin mamaki har wata rana ƙofar namu gidan ne za a balla a shigo. Don haka ina tambayar ku mutanenmu, yaushe za mu karɓi alhaki? Yaushe iyaye za su koma iyaye? Yaushe dattawa za su koma jagorori? Yaushe al'umma za ta zana jan layi? Yaushe za mu daina miƙa lamari ga wasu? Babu wata gwamnati da ta ceci al'umma da ta ƙi ceton kanta. Jama'a, roƙonku nake daga zuciya mai nauyi, daga wanda ke cike da baƙin ciki, daga wanda har yanzu yake ganin canji na iya yiwuwa. Idan muka yi ƙarfin hali baki ɗayanmu, muna jimamin waɗanda suka rasu, amma dole sai mun daina yi wa kanmu ƙaryoyi, domin idan ba mu yi haka ba, ƙarin kaburbura na nan suna jiran mu, kuma tarihi ba zai gafarta mana ba saboda mun yi shiru alhali muna sane. A cikin comment ina so ka yi tunani a cikin ranka, sannan ka zo ka rubuta #DoleMuCanza.
To, hakika dai dole mu canja ɗin, kuma canji ya zama wajibi a gurin dukkan wani ɗan adam mai ganin cewar wannan jifa ya wuce kansa, mai ganin cewar duk wanda bai gyara ba kansa, mai ganin cewar duk wani wanda ya ba daidai ba kansa, mai ganin cewar idan ba nasa ba ne ya hau kan turbar da ba daidai ba, ba zai iya tsawatan masa ba, ba zai iya gyara masa ba. Duk wani mai ganin cewar shi ya killace kansa daban, duk wasu al'umma su ci gaba da yin ba daidansu ba, to shi ma dai ƙalubale ne gare shi, kamar yadda Dr. Ɗan Bello ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da ya wallafa a safiyar yau ɗinnan, dangance da halin da al'ummar jihar Kano suka shiga akan wannan kisan kai a jihar Kano, a cikin birnin jihar Kano, kan al'amarin kashe 'ya'ya da mata da kuma yara ɗaiɗai har guda shida. Al'amarin ta'addancin dai ya kai inda ya kai, sai dai kowa da irin tasa fahimtar. Kun dai ji irin fahimtar Ɗan Bello, wanda muna tare da wannan fahimta, wanda ya kamata mu zo mu haɗu guri guda mu ruguntsuma domin gyara akan wannan turba da ya kamata mu tsaya domin sanin darajar ɗan adam da kuma sanin alhaki da kuma mutunta dukkan wasu al'umma da suka gabace mu, domin kawo gyara da kuma mafita a cikin wannan al'amari na rayuwarmu. Domin tabbas idan za a tafi a haka, to za a wayi gari babu wanda ya tsallake a cikin wannan hali. Dr. Ɗan Bello ya koka kuma ya maganta akan irin lalacewar ilimi da lalacewar tarbiyya da take damun al'ummarmu tare da kayan shaye-shaye, wanda wannan alhaki akan gwamnati rankwakwab baki ɗaya muka ɗora shi, duba ga irin yanayin da ake fama da shi na rashin ilimin, na rashin tarbiyya da kuma rashin samun kwanciyar hankali. Domin tabbas shigo da kayan ƙwaya, shigo da kayan maye, wannan alhaki ne baki ɗaya akan gwamnati, wanda muna ta kiraye-kiraye akan abin da ya kamata a kawo ɗauki a kansa da kuma samar da aikin yi, wanda shi ma wannan al'amari ne ma iya raba shi biyu: akwai shugabanci da kuma su kansu iyaye wanda suke sakaci akan yara. Domin tabbas Al'amari ne da ya kamata mu tashi tsaye domin magance waɗannan matsaloli masu tunkaro mu, mu canza canji da canji, domin tabbas shugabanni mu muke zaɓo su kuma mu kawo su inda bai kamata ba, su zo suna ci gaba da rayuwarsu ba tare da duba na tsanaki akan rayuwar talaka ba. Haka shi ma talakan baya duba akan rayuwar ɗan uwansa. Haka kawai idan naka ya lalace, to za ka ɗaga hannu kana roƙon Allah, kana fafutuka wajen ganin ya zai iya gyaru. Wani a gefe kuma ba nasa ba ne, ba zai zo a haɗu a gyara baki ɗaya ba. Tun farko dai taɓarɓarewar ta taɓarɓare ne akan lalacewar tarbiyyar mu da kuma rashin ganin girman na gaba da kuma rashin ganin wane yayi bara a gyara masa, a'a, sai dai in naka ne. Abubuwa ne dai da dama suka haɗu suka mulmule a cure a gurgure a cure a mulmule guri guda akan wannan al'amari, wanda muke fata Allah ya sa za mu ɗau darasi, za kuma mu haɗu guri guda domin gyara akan wannan al'amari. Sake maimaita wannan bidiyo na bayanin Dr. Ɗan Bellon domin gane inda matsalar take. Mu haɗu mu cure guri guda domin gyara akan wannan ta'addanci da kuma hali da al'ummarmu suka tsinci kansu. Al'amarin da ya kai inda ya kai. Masu sauraro, mu yi tunani kamar yadda Dr. Ɗan Bellon ya zayyana. Muna fata Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan hali da al'umma ke tsintar kansu, hali na ƙaƙa na kayi, hali na fatara, hali na talauci, hali na shaye-shaye, hali na rashin tunani mai kyau, hali na ko in kula ga ɗan uwanka, hali na ni asu, wanda dukkan wannan abin da ya rankwace baki ɗaya ma iya alaƙanta shi da gwamnati, domin tabbas gwamnati na da kaso wajen 80-90 a cikin wannan lalacewar al'umma. Don haka mu ma sai mu farka domin gyarawa da kuma zaɓar gwamnatoci wanda za su fishe mu alkhairi. Masu sauraro, da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.